A cikin wasu rahotanni na yanzu-yanzu sun bayyana cewa fa tun a daren jiya sojojin ƙasar Amurka suka isa ƙasar Isra'ila a wani yunƙuri da ake yi na haɗin gwiwa domin shiga yankunan Gaza, kamar yadda aka bayyana cewa za a haɗa rundunar haɗin gwiwa aƙalla mai sojoji 200 wayanda za su taimaka gurin zaƙulo mutanen da suka makale a cikin ɓaraguzan gine-gine, ma'ana gawarwakin asalin 'yan ƙasar Isra'ila wanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su tun a harin 7 ga wata. Kamar yadda kunshin daftarin tsagaita wuta wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar a gaban masu shiga tsakani, ƙungiyar Hamas ta nemi ɗagi a kan cewa za ta iya sakin dukkanin fursunonin da suke hannunta a cikin awanni 74 kamar yadda ƙudirin ya faɗa. Sai dai ƙungiyar Hamas ta nemi adadin wata guda domin binciko gawarwakin waɗanda suka mace wanda suke ƙarƙashin ɓaraguzai. Kamar yadda ƙasar Isra'ila da Amurka suka tabbatar cewa zuwa yanzu akwai gawarwaki na mutum 28 waɗanda ba a san inda suke ba, yayin da aka samu adadin rayayyu mutum 20 wanda ke cikin halin tsarewar ƙungiyar ta Hamas. Rundunar wadda ta ƙunshi sojoji guda 200, wani sashin an ce zai fito daga ƙasar Amurka, yayin da wani sashin sojin zai fito daga sansanonin ƙasar Amurka wanda yake Gabas ta Tsakiya. Babban aikin rundunar an ce za ta kasance Joint Force domin kuɓutar da ko kuma domin neman gawarwakin da suka makale a cikin baraguzan gine-gine wanda suke a cikin zirin Gaza. Rahoton ya kuma bayyana cewa jami'an soji daga Qatar, daga Masar, daga kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta UAE za su kasance cikin wannan tawaga, yayin da aka ayyana cewa jami'an za su kasance ne a cikin ƙasar Masar, ba wai shiga cikin yankunan Gaza kai tsaye ba, kamar yadda sanarwar ta tabbatar a baya-bayan nan. Sanarwar ta tabbatar da cewa ba amince tura jami'an sojin ƙasar Amurka cikin zirin Gaza ba, face dai za su tsaya a gefe domin tabbatar da cewa wannan ƙudurin tsagaita wuta ta tabbata cikin nasara ba tare da wani sashi a cikin rukunin bi Isra'ila ko kuma mayaƙan Hamas sun karya wannan yarjejeniya ba. An bayyana wannan mataki yana zuwa ne bayan ƙarƙare yaƙin shekaru 2 wanda ya lamishe rayukan aƙalla mutum 67,000 a cikin zirin Gaza, tare da lalata gidaje masu tarin yawa. Manufar wannan sabuwar rundunar tsaro an bayyana ta a matsayin mai taimakawa gurin neman gawarwakin da suka makale a cikin baraguzan gine-gine tare da tabbatar da wannan ƙuduri na tsagaita wuta ya ki tasiri a tsakanin ɓangarorin guda biyu domin hana yunƙurin karya wannan tsari daga kowane ɓangare. Yayin da a ɓangaren ƙasar Isra'ila, wannan minista mai tsatsauran ra'ayi Bezalel Smotrich ya bayyana cewa jam'iyyarsa ta Zionist Congress ba za ta amince da ƙudirin da zai sanya hannu gurin sakin fursunonin ƙungiyar Hamas masu haɗari, wanda ya ayyana haɗarinsu da zimmar cewa su ne masu zubar da jinin mutanensu a nan gaba, abin da ya bayyana cewa wannan ita ce matsayarsa.